Shi sosai. Shi sosai. Ya shi yasa ce ka riƙe su. Ina kuka sa ni ne wai?
Muna yi maka fatan alkhairi, Allah ya sanya mana kafara jarabawa da aka samu.
To. Rike zan duka. Ci gaba, ci gaba. Yawwa. To. Okay. We're good, good. Yeah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na gode wannan dama da malam ya bani, kamar yadda ya bani dama shekara da ya wuce. Shekara da ya wuce na yi bayani takaitacce akan rarrabuwa da rashin fahimta tsakanin malamai. A yau ina sake kira kuma ina roƙon malamanmu, don Allah don Annabi, a yi haƙuri da juna, a ci gaba da fahimta tsakanin juna, a rubuta don mu mu karanta, maimakon ana magana a TikTok ana raba al'umma. Duk abubuwan da muke karanta na su Shehu, na su Bello, na su duk waɗanda suka biyo baya muna karantawa, rubutu suke, ba TikTok ba, ba magana ba. Don Allah don Annabi, malamai a riƙa rubutu. Akwai wasu maganganu tsakanin malamai, tsakaninsu ya kamata su yi. In suka buɗe sukan ruɗar da mu. To roƙo na ɗaya kenan. Na biyu, sun ɗauki azumin nan kuma za su karya, ba tabbacin abin da za su buɗe baki da shi. Sannan ana zuwa ana raba mana hatsi kama an ci mu da yaƙi. Ya jama'a, ina da 'ya'ya America suka aiko mani wannan takardar, wannan clip ɗin, cewa ana zuwa ana rarraba mana hatsi. Yara abin yana ƙona musu rai. Ya jama'a, ba abin da iyayenmu suka bar mana gado ba kenan. Mu 'yantattu ne, ba bayi ba. Abin da za mu ban ma 'ya'yanmu kenan. Mun ba da ƙuri'a, an zo ana abin nan ɗinmu kamar bayi, ana jefa mana hatsi. Sannan mu ce mun yarda? Bai kamata ba. Kuma ya jama'a, abin da nake cewa matasa, matasa, ku buɗe idon ku, maimakon kuna tambaya a ba ku aiki, a ba ku abubuwa, kuna rububi, kuna ansar take away. Wannan wulaƙanci ne wanda yaranmu suke gaya mana cewa, "Baba, me yasa haka?" So ya jama'a, mu tashi mu buɗe ido. Muna da rashin tsaro. Yau shekarar mu na 16 ana yaƙin Boko Haram. 'Yan bindiga yau shekara 11. Yaushe za a ƙare? Yau General Maharazu Tsiga kwanan shi 52 a daji. An biya kuɗi ba a sako shi ba. General da ya ma ƙasan nan aiki shekara 30 da wani abu. Ina kira ga waɗanda suka yi wannan ta'adi, kuna jin mu, kuna kallon mu, ko don darajar watan nan, ku bar wannan kuma ku sako da dattijan nan da duk mutanen da kuka riƙe a daji. Ba gadon mu kenan ba, mu Fulani ba a san mu da wannan ba. Ya aka yi muka zama haka? Mun shiga daji da malam jihohuna guda 10, guda bakwai, guda takwas. Saboda haka arewa babu lafiya, kan mu yadda a mai da mu bayi. Mu 'yantattu ne, ƙuri'unmu ta kawo gwamnati. Mu tambayi gwamnati ta ba 'ya'yanmu aiki, ta yi mana abubuwa, ta kawo mana tsaro a ƙasa. Ba mu yi layi ba muna rububi muna ansa shinkafa, ana mana rawa cikin azumi. Ya jama'a, ba haka muka gada ba. Na biyu, a gurguje, a gurguje zan gaya muku darussan da na samu akan wannan jarabawa da Allah ya aza mani. Kwana 6 ina tsare a EFCC, kwana 24 ina Kuje. Amma wallahi duk wannan abin da na shiga, wallahi ji nike kamar Allah ya ɗauke ni daga wannan hayaniyar waje ya kai ni ciki, yana tsare ni daga wani abu. Hankali na bai tashi ko sau ɗaya. Na tuna da hasbunallah wa ni'mal wakil.
Babu wani abu da zai damu, da zai ba wani tsoro. Allah ne kawai abin tsoro. Darussan da na koya shine duka wurin 90% yaran da ke Kuje Prison yara ne. Akwai masallaci, katon masallaci, salloli biyu kawai ake yi a jam'i, zuhur da asar. Me yasa? Don saboda ana rufe su ƙarfe 6, ba a buɗe sai ƙarfe 9. Saboda haka ba a fajar, ba a magrib, ba a isha. Amma in ka zo masallacin nan, zuhur da asar cike yake, amma an zo masallacin Juma'a duk a waje, duk a waje. Darasin shine muna tsaye ka faɗa da ka faɗa. Wannan kai ɗan Izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya ne, ɗan Ahmadiyya ne, ɗan Boko Haram ne, ɗan Darussalam ne, ɗan Shi'a ne. Ɗakin Allah muka zo muna addu'a, kowa yana da buƙatun shi yana gaya ma Allah. Darasin shine, ya malamai, ku ga yadda za ku yi ku jawo duk al'umma a ɗaure su su zama musulmai kamar yadda muke, a bar rarraba mu. Na biyu, akwai wani ɗan IPOB da ya zo ya same ni. An haife shi a asibitin da na yi NYSC shekara 43 da ya wuce. Ya zo ya same ni ya ce, "Sa, in aka tada mutane su yi sallah asuba, musulmai ba a buɗewa a cell ɗin, limami na can ana ta kira." Sai ya gaya mani, ya ce da musulmai sun gama nasu, sai mu Kiristan sai mu yi namu a wuri ɗaya. Ya ce kuma in wani abu ya faru da Krista, za ka ga musulmai ke rugawa su kula da shi. Haka in wani abu ya faru da musulmi, za ka ga Kiristoci ke gudu da shi. Kun san abin da ya ce mani? Ya ce, "Oga, the division is outside." Ya ce duk bambance-bambancen a waje yake, a waje yake. Na uku, ya jama'a, Allahnmu ya hana, ya haramta ma kanshi ma zalunci. Amma zalunci na gan shi a ce mutum yana jiran shari'a fiye da shekara 10. Na ga 'yan Shi'a shekara 14, shekara 11, da wasunsu da yawa fiye da shekara 10 ana jiran shari'a. Akwai zaluncin da ya wuce haka? Akwai zaluncin da ya wuce haka? Muna kira da gwamnati, don Allah don Annabi, a hanzarta yin shari'a. Kuma ba Kuje ba ne kawai. 80% duk a prisonin Najeriya suna jiran shari'a, suna jira. Na uku, akwai wannan hukumar ta 'yan sanda da aka ce ma SARS. Kun tuna an ce lokacin Buhari sadda suka yi ta wannan abin an fashe lokacin SARS ɗin nan, amma har yanzu suna nan. Manya-manyan gwamnati, shugaban ministan police musulmi ne, manya-manyan House da Senate musulmai ne. Ana kawo mana labarin da muke ji daga SARS, in aka kawo mana fursunoni ko aka kawo su, wallahi sai mun cire kuɗi mu biya kai su asibiti. Ba a ba su abinci, su zo mana kamar kwarangwal da ƙazuwa a jikinsu da yunwa. Ya jama'a, wannan jarabawa da Allah ya mani, ya sa mani, ba abin da zan yi sai in gode ma Allah. Wallahi na ji daɗin zama na a wurin nan, don Allah ya nuna mani babban abu daban da shi, kuma malam ya sani ban da haƙuri, amma zamana nan Allah ya koya mana haƙuri. Kuma ba yadda za a in gode ma mutane enough. Addu'a, na sha addu'a, kuma na mutane godiya duka. Akwai wani pastor da ya zo daga Mubi, daga Mubi ya zo da mutanen shi, ya zo yi mana addu'a. So ya jama'a, akwai abin da Turawa suke kira our common humanity. Musulmi da Krista da Babarbare da waye, duk mu ɗan adam ne. Ya Allah, na gode wannan Allah jarabawa da Allah ya mani. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Na gode.
Ga shi nan, tsaya, tsaya, Prof.
A yanzu za mu kira Dr. Mahdi Shehu, amma zan yi roƙo ɗaya.